Masu mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sallah, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma feɗe gaskiya ko miɗacinta. Wannan shiri ne da ke gayyato 'yan jaridu domin yin fashin baki akan muhimman al'amuran da suka taso, wani zubin ma hadda masu ruwa da tsaki, domin ma al'umma bayani taryan-taryan. Kamar kullum, shirin dai ya samu gayyato jerin wasu 'yan jaridu, daga ciki hadda masu ruwa da tsaki a sha'anin da za mu tattauna a kan shi a yau. Tare da mu, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, barka da sallah kuma barka da shigo a cikin Zauren 'Yan Jaridu.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, barka mu da sallah.
Masu kallon mu, wannan shirin na yau zai tattauna ne kacokan dangane da harkar tsaro a jihar Zamfara, Katsina da kuma jihar Sokoto. Domin tattauna wannan muhimmin batu, mun gayyato kacokan mai girma kwamishinan lamuran tsaro da kuma harkokin cikin gida na jihar Zamfara, wato Alhaji Abubakar Justice, wanda aka fi da suna Justice Dauran. Honorable Commissioner, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sallah.
Muna kuma tare da ɗan jarida kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dr., muna yi maka barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sallah.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin da zai tattauna ne kacokan, kamar yadda na faɗa, dangane da sha'anin tsaro, musamman a jihohin Katsina, Zamfara da kuma jihar Sokoto. Domin tattauna wannan muhimmin batu, kamar yadda na faɗa, mun gayyato mai girma kwamishinan ma'aikatar tsaro ta jihar Zamfara da lamuran cikin gida, wato Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, wanda aka fi sani da suna Alhaji Abu Justice. Honorable Commissioner, muna ƙara maka barka da zuwa kuma da barka da sallah.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara, da fatan mun yi sallah lafiya.
To madalla, Honorable Commissioner, da yake wannan shiri yau zai tattauna ne kacokan dangane da sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Za mu so da farko ka buɗe mana tabarman wannan shirin da abin da ake ciki game da harkar tsaro a jihar Zamfara.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana yan jarida da al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillahi, alhamdulillah, mu ƙara godiya kuma ga Allah subhanahu ta'ala da ya kawo mu wanga lokaci na shekara ɗaya na mulkin mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Zamfara da kewayenta da duk inda ake sauraron wannan a gidan talabijin, kowa ya san halin da jihar Zamfara ta shiga, a inda aka fito babu kwanciyar hankali, ana kashe al'umma sama da 200 a jihar Zamfara. Yau alhamdulillah, cikin shekara guda na mulkin Dr. Bello Matawallen Maradun ba mu samu haka ba. A kusan in ce cikin kashi 100 na sha'anin tsaro na jihar Zamfara, insha Allah mun samu kashi 90 nasarorin da muka samu a kai. Mun kashi 10 kuma dole a samu akasi nan da nan, kuma wanda shine muke ƙoƙarin mu ga cewa insha Allah mun cimma gurinmu, mun ga cewa mun kai ƙarshen wannan matsalolin, mu cika shi kashi 100 in Allah yarda. So alhamdulillah, sha'anin tsaro na jihar Zamfara, kamar yadda na gaya maka, shi ya samo asali ne ga wato wasu mutane waɗanda suka sa kansu da suna wato sa kai, inda a lokacin da can baya mun sani sace-sace da ake yi ana yin su ta ko'ina, musamman abin da ya shahi satar shanu, tumaki, awaki, har kaji ba a bari ba. A lokacin ana samun wa'annan matsalolin. To sai ya kasance akan wa'annan sace-sacen da ya kasance wasu tsararru, musamman wasu Fulani, suke yi gudanarwa a kai, shi yasa mutane suka haɗa ƙungiya wato wadda ake ce masa kai. Wannan ƙungiya ta sa kai an yi ta ne domin ta hana ire-iren wa'annan sace-sacen, amma abu ne mai haɗari, don abu ne wanda ake ɗaukar doka a hannu, domin da cikin wanda adda ƙungiyar sun haɗa akwai kowanne iri, akwai hawa wanda suka yi sata suka bari an sato. Shine illat wannan sa kai ɗin. Da kamar a ce mutane ne na kirki, mutanen ƙwarai aka ɗauko, musamman wanda suka san abin da a sha'anin tsaro, kuma aka ba su wato tarbiyya musamman wanda ya shafi tsaro, to na san insha Allah ba za a samu irin wannan mugun akasin da aka samu ba wanda ya haddasa masifa a cikin jihar Zamfara. Kamar da kuka sani, a da can ana magana Faɗan Fulani da manoma ne ake yi. To wannan yana da bambanci da irin wannan faɗan na wato Fulani da manoma. Wato wannan faɗa ne wanda ake yi musamman da su 'yan sa kai da kuma ainihin Fulani ɗin, wanda sanadi ne wannan abun a shekarar ta wuce wadda ta 2011 akasari ya fara samo asali a wata kasuwa da ake ce ma kasuwar Celin da ke nan yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Wato wannan abu an sa wasu mutane suka je suka yi gayya cewa kamar da mutanen ɓangaren Kebbi da mutane na wannan ɓangare gaba ɗaya suka haɗa kansu, suka haɗa kansu da sunan cewa za su je su yaƙi irin wa'annan mutane ko kuma shugabannin wa'annan mutane masu 'yan sace-sacen ga wancan lokaci. Wanda ya kasance akwai wani shugaba wanda ko da irin ka ɗauki sa ne ka sata aka ga 'yan sanda, shi yake bi yana ta yana ansa beli. In ma kotu ne, in abin ya wuce har zuwa Abuja, wannan mutum shine yake tafiya wato ya karɓo su beli. To sai suka ce bari su fara a kai ne. Shi a sanadin aka irin wannan taro a kasuwar Celin ranar kasuwa, mutumin ya zo da motar shi, ana ce da shi Alhaji Ishe. Shi wannan Alhaji Ishe shugaba ne na Miyetti Allah, wanda kamar na gaya muku daga baya cewa shi yake anso wasu wanda in suka aikata laifi misali. To haka ɗin ta faru, sai suka sare shi, suka yanke shi, suka buge shi, aka kai shi ga mota aka kunna mai wuta ya ƙone. So wannan shine abun da ainihin ya fara kawo muna masifa a jihar Zamfara. To a wannan lokaci ya kamata a ɗauki mataki na gaugawa wanda ya kamata a yi. To sai ya kasance ba a ɗauki wannan matakin ba. Fulani suka ga cewa an kashe ɗan uwansu, kuma suna ganin ana bin su kasuwanni, domin kamar yadda muka samu labari, waɗanda suka zo wannan kasuwar ta Celin mutum sama da 1000 da makamai suka isa wannan wurin. Fulani suka watse shi, aka yi sa aka same shi aka kashe shi ɗin. To wannan shine yasa su kansu Fulanin suka je suka haɗa, suka taru, suka tai suka haɗa ƙungiyarsu tun suna mitin kaɗan kaɗan haka. Kuma a wannan lokaci labari yana zuwa ta ko ina cewa ga abin da ke faruwa. Har mutane kuma su mallaki bindigogi ba ga wannan lokaci, tunda Fulani iyakacin su adda, sanda da kuma irin dai wani abu dai ko kwari da baka haka alal misali, su ne wanda Fulani suka gada wanda suke amfani da su. Amma sai gashi a cikin ɗan lokaci kalilan suka yi ƙoƙari suka samu ainihin bindiga, wanda su Hausa suna amfani da bindiga toka. Su kuma kasan kowane lokaci Bafulatani yana da wata fasaha da Allah ya basa da ilimi kuma na yin abu in zai yi, yana son ya yi abun da ya kowa. To a wannan lokacin su kuma su ga cewa ta yaya za su samu makamai kamar abin ƙirar bindigar da jami'an tsaro ka riƙawa, dan su ga nasu bayani ga wannan lokaci har suke cewa kafin ma a san da cewa ana ce mata AK-47. A haka suka yi har suka samu bindiga kamar zuwa uku zuwa huɗu aka suka samu. Suka to tun da haka sun samu kuma sun ga yadda ake halbata ga jami'an tsaro, to su ma ya kamata su ɗauki mataki ga wannan mutane da suke son su tarwatsa su. Domin tun da su kamar ga nasu bayani cewa ba kowa ba ne a ɓarawo, ba kowa ba ne an mai laifi, amma kalilan lalle cikin sun san cewa tabbas akwai su ɗin waɗanda suka taba suna kore dukiyar mutane suna sayarwa. To dama ita jihar Zamfara, duk inda kusan in ce da noma da kiwo, jihar Zamfara ita ce ta yi suna, kuma ita ce muke da ita, muka tunƙaho da shi hema da boko a wannan lokaci, wanda ya kasance a wannan yankin na kudu nan ne wannan dukiyar take, nan ake noma kuma nan ake kiwo, kuma nan dukiyar nan take ta shanu. To sai ya kasance suka yi ƙoƙarin haɗa kansu, inda da suka yi mitin suka hitar da shugaba, wanda shugaban shine ake ce da shi Buharin Daji. Akwai second, akwai mai bi masa, mataimakinsa shine aka sa Kundu, wanda ya ɗauki yankin wato Dumburum. Akwai wasu ɗan boko wanda suka ɗauki yankin Ajja. Akwai kuma sauran manyan mutane wannan hilanin wanda suka ɗauki irin su Bawan Daji, suka ɗauki hasu dajin su Bubu, hasu Maniya, duka irin yankunan mu da aka ɗauka su Mun Hayi, su gefen Tsafe can wanda ya yi ta Yan Kuzo, duk suka ɗauki shugabanni suka sa, sai da aka zagaye gaba ɗai yankin ita jihar Zamfara, aka yi mata, aka zagaye ta da wato daba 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 daba, wadda su wa'annan suna nan wai su da sunan kariyar kansu ne. To a wannan lokaci a rashin ɗaukan mataki da ko oho da aka yi ga abubuwan, sai yasa su Fulanin suka zara ido suka cewa to wani mataki ne za a ɗauka ga wa'anga Fulanin da aka kashe? Sai ya kasance aka kama wasu mutane takwas, aka kai su CID. Ga lokacin aka na bincike, aka kai su gidan yari, amma saboda siyasa aka yi wata hanyar da aka saki wa'annan mutane. To a wannan dalilin yasa su kuma Fulanin nan suka fusata cewa to lalle babu gwamnati, babu hukuma, inda har za a kashe mutane haka nan, su ba a kira su ba, Ba a zauna da su ba, ba a yi komi da su ba. To na san akwai malaman da aka taɓa tura wancan lokaci wanda suka ta su ƙoƙari su ga cewa sun shawo kan matsalar zuwa ga Fulani. To lalle tabbas Fulanin nan sun fara ɗau yin irin sanyi da yadda da abin da wannan malamai suka zo masu, amma abin bakin ciki gare su ga wannan lokaci, wanda suka zo suka yi wannan kisan mutum takwas, aka zo har wanda ya ce lalle shi ya yanke mutumin nan, aka zo duka aka sake su. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana masifa a jihar Zamfara. So a haka ɗin da ake ta yi, wannan masifa ta faru har muka samu ita Libya 2012 ta buɗe. Buɗewar Libya ana an wace rumbun makamansu da sauransu, ana ta kwaso makaman. Akwai mutane irin na Nijar, akwai mutanen Najeriya ma da kansu wanda suke ta wannan yankin, ko can da ana zuwa irin wannan Arlit ɗin ana wato ɗiba zinari a can. Sai su suka yi amfani da wannan dama kuma aka samu wanda ke iya ɗauko makaman nan su biyo ta Sahara a zo ana sayan masu da AK akan lokacin 400, 400,000. Sai sa ga cewa to me ya kamata su yi? To su fara, dan ba su fara kidnapping, dan ba kidnapping sai dai kisan. Kuma kisan yadda suka fara yi dai, sai bari su je su fara sanu, domin meeting ɗin da suka yi, kowane bahillace da a jihar Zamfara sai ya kawo ɗan ɗansa. In ba ka da za ka ba su dukiya ko kuɗi. Sannan babu wani sarkin Fulani wanda bai san da wannan meeting da ake ga wannan lokaci ba. Kuma yana tabbatar maka a wannan lokaci 2012 duk gwamnati tana da masaniya na wannan abubuwan da ake yi, amma gaskiya an yi masu riƙon sakai na kashi. Da Allah Subhanahu ta'ala ya sa Allah ya karkato da hankulan shugabanni ga wannan lokaci, ina tabbatar maka wannan matsala ta jihar Zamfara da bata haihuwa ba. To amma a haka ɗin da aka zo sai ya kasance duka babu arɗo, sarkin zango, sai sarkin Fulani da sarakunan fawa wasunsu da ake ba shanun sata suna siya suna sayarwa, da yan fataken shanu wanda su kansu ake ba shanaye suna ta su kai Lega suna sa, duk sun sani kuma suna da hannu ciki ga wannan abubuwa da ake yi ga wancan lokaci. To sai ya kasance abun ya zan kowa akwai Bahaushe, akwai Bayarabe, to wanda masu sayan shanu su ma suna shigowa da kuɗi su shigo daji su kawo kaya kenan, duk abin da suke buƙata ana kawo masu. To wannan damar da aka sa da kuma waɗanda ka yankan katako aka yi amfani da su, akwai irin angels ɗin da suke zuwa sai aka yi amfani da su wanda suke kawo masu albarusai, ana shiga da su cikin wannan daji, babu ɗaukan mataki. Aka bar jihar Zamfara a sake, saboda ga mutanen ga sun riga sun buɗe duk wurare, su amma jiran suke kuma a sake taɓa su su ɗauki mataki. A wannan lokaci 'yan sa kai suna hitowa, su ma suka je suka kashe wasu Fulani a haka. Ganin haka nan suka ce lallai tabbas abin da na yi ne, suka je kasuwar Linge, suka je Lingyado suka kashe mutane, suka kakkashe mutane, suka je abin nan, suka je Lingyado suka kashe, suka je Dan Gulbi suka kashe mutane, aka dawo Kizara aka kashe mutane, aka zo Yar Galadima aka kashe mutane. Mutanen da aka kashe a wannan lokaci sama da 1,000 aka kashe, kuma duk Hausa aka kashe. To kaga kenan babu ɗaukan, kuma aka kashe mutanen nan babu wani mataki da zaka ji an ce yau an ɗauka ko an je an yi wani abu akai. Alhamdulillahi, a wannan lokaci kashe-kashen da ya zo ya yawa, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ga cewa to wannan abu ya yi kamari a jihar Zamfara, ya kamata a kawo ceto. To daga nan ne kuma aka dinga faɗin cewa faɗan Fulani ne da manoma. To wannan abun an girke bataliyar sojoji, an kawo su waɗanda za su yi aiki ga wannan lokaci. Dan dajin hanyar nan ta Wanke ko kai awa ka shiga kasan cewa yes, an to a yi aiki wanda za a kai ƙarshen wannan matsalolin kayan wa'anda a gehe gehe duk su yi ƙarfi, dan ƙarfin yana kudu. To aka zo da niyya a yi wannan aiki, kuma alhamdulillah wannan lokaci aka zo aka kawo maganganun faɗan Fulani da manoma. Wannan abu dai sojojin nan muna ji muna gani suka kwashe kayan su aka mai da su inda suka fito, wanda ya bakanta ma al'ummar jihar Zamfara rai. Kuma aka dawo aka ci gaba da kashi, aka je Mashema aka kashe mutane, aka je Rukuda aka kashe mutane, aka je irin su Birane, aka je duk wani yanki nan da yankin Tsahe, babu inda dare rana saya inda ba a kashe al'ummar jihar Zamfara a wancan lokaci. To ka san mu muna ɗaya daga cikin wanda lokacin muke ta son mu ba da shawara, kuma mun dan ba da wasu shawarorin ba a karɓa ba. Da ƙarshe ma dai abubuwan da suka zo suka lalace, mu kan mu dai da muke cikin gwamnatin nan muka ba gwamnatin tsakanin da Allah mun bari ne ba komai ba don akan tsaro ne saboda Allah, ko ba gaba, saboda duk abin da ake mun karanci abin ka, mun ga yadda ake abubuwan nan, muka ta ƙoƙari mu ga cewa ta yaya za mu samu sauƙin wannan abubuwan. Alhamdulillah, ga wannan lokaci aka kafa kwamiti na Malam Wakala. Wannan yana ɗaya daga cikin duk shawarwarin da ake tabawa. Malam Wakala yana mataimakin gwamna, aka sa kwamiti, aka zo da jami'an tsaro da kowa, aka zo aka haɗa su. So alhamdulillah, Malam Wakala tun da kwamiti ne kuma babu abin da ya yi sulhu. Sannan a cikin Qur'ani Allah ya magana a kai ne, To kuma muka ga cewa lalle tabbas haka da aka yi yayi daidai, domin duk abin da aka ce sulhu, in muka duba tun daga magabata, tun daga uwayenmu, za a samu matsala tsakanin mata da miji, malamai su zo shigo da waliyan aure da kowa zo su shiga. Dan suka shiga kuma zaga an yi daidaita abin nan, kaga cewa har mutuwa har ɗayan ɗaya gashi na sulhun nan bai lalace ba. To akan haka muka bi wannan, aka bi wannan tafarki a wannan lokaci. Wannan mutum hakikanin gaskiya ya samu nasara, don nasara an samo mutanen nan, an kikkira su, an zazzauna da su, wasu sun yarda da sulhun nan. Aka yi wata 6 a jihar Zamfara babu zubar da jini. Da ƙarshe makamai ma musamman nasu da na ɓangaren 'yan sa kai aka zo aka haɗa aka kawo ma gwamnati, aka zauna lahiya. To amma daga baya, saboda sha'anin siyasa, wannan mutum ya samu karɓuwa. To ya za a yi shi kuma a ɓata mai future ɗin, a ɓata mishi abin nan ɗin shi, tun da ganin cewa Allah ya mishi fita ga al'umma suna so ne kan sulhun da aka samu da kuma zubar da jinin da aka daina yi a Zamfara. So sai kasance kuma akan yanayin wannan aka zo aka dinga fitar da hoton shi da hoton Buharin Daji, ana gwada ma duniya cewa gashi yana tare da barayi. Aka zo ana ji ana gani, mutane kuma suka ji suna ga a kyala abun nan, maimakon a batta haka nan, ko da ba a so ne da ganin cewa ko zai hito takarar gwamna, to a batta a haka nan, domin wannan tsaron babu abun da zai sa gwamnati ta faɗi inda ga tsaro da aka samu, domin shi al'ummar jihar Zamfara suke so. To amma aka yi amfani da wata dama ganin karɓar da wannan Allah ya samu, sai aka yi dentin ɗin shi, sai ya kasance wasu ma sun tafi Makka, an biya ma 'yan sa kai Makka, an biya ma wasu repented bandit ɗin daga cikin su ita ma Makka. Wasu kahin su tahi an kama su, wasu ka suna dawowa an kama su. Haka aka bi aka dinga kama Fulanin nan ana tsare su. Sulhun nan da ake yi sai ya zo ya wace. Wace da ake wa da kasa an ɗauko fetur an banka jihar Zamfara, an kunna wuta, sai kashi ya zo ta ko ina, za ga ana kashin al'umma. Muna ta bakin ciki da wannan ɗaukan mutane kuma ya taso ga wannan lokaci, ana ya shiga ɗauke mutum 30, 40, 50 a ƙauyuka. Babu ƙauyen da yake zagaye waɗanda ba a kwashe al'umma ba. Haka muka zo, aka zo dai ana ta tafiya haka dai har Allah subhanahu ta'ala ya ikon sai kawo mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun a matsayin gwamnan jihar Zamfara. So alhamdulillahi, bisa shawarwarin da yake ɗauka ga magabata, ya zo ce to shi gaskiya ya yarda da abi sunan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi sulhu din. Aka zo aka yi sulhun mutane. Mu ga wannan lokaci, Allah ya sani tsakaninmu ga Allah, mu ba mu san wane ne barawo ba, tunda ba mu yi hudda da su ba. Amma bisa sulhun da aka yi, sai aka samu wasu su ma daga cikin Fulanin waɗanda suke da ra'ayin wannan abun. Sai har ya kasance wani ya zo, har ya aka yi samu lambobinmu, ya kira mu, ya ce to ya ji an canza gwamnati, kuma a gaskiya tsakani ga Allah su haka suke so, tunda har gwamna ya zo bayanin da ya yi ya yi musu daidai, kuma sun ji daɗin bayanin da aka yi musu. So don haka sun yarda da za su shigo domin a yi sulhu, a yi tahiya a cikin gwamnatin nan, a daina kashe al'umma. So a bisa haka, saboda shi ya yi magana biyu, ya ce da Fulani da Hausawa duk 'yan uwan juna ne, don haka daga yau ya kashe sa kai, bai yadda kuma da sa kai ba. To wannan kalamin da sannan bai yadda ba Fulatani kuma ya zo na kashe mutane ba. To wannan bayanin da ya sai so samu wasu daɗi a zuciyarsu, sai ya kasance suka zo suka ce to su har suka fito hili tun suna ɓoye, har Allah sa muka same su, har aka je gidan rediyo ta waya ake kira da wayar su, a kira su su yi bayani, har Allah ya sa suka shigo cikin nan. Da ɗaya daga cikin su akwai wanda ake ce Muhammadu Bello, ya hito ya bayani, ya ce to insha Allah zai tafi zai zauna da wasu mutane daga ciki. Su da ma abin da ya sa su suke ta wanga abubuwan, ganin ita waccan gwamnatin ta ɗaure su wuri guda. Na ɗaya dai babu Fulatin da ke cin kasuwa, matansu da nono sai dai su zubar da shi, mai sai dai a zubar da shi, ba su cin ba a komi, ruwan sanyi menene, sai da suka hada da Hausawa. Dole Hausawa suna ta suna kawo musu, sannan duk abin da suke a sani cewa tare da Hausawa suke yin sa, domin dole su jawo ra'ayin Hausawa don su samu wasu bukatu nasu wanda tunda su ba su shiga cikin kasuwanni. Kaga abu ya zama bala'i. Idan Bafulatin ya shiga wanga hudda, ya jawo Bahaushe ya shiga, to in kowa shiga ga banna ta zo ta yi. To a haka din dai aka zo muka ta dai lallashi da manganu da kaskantar da kanmu, dan mi? Dan dai mu dai a daina zubar da jini a jihar Zamfara. Alhamdulillah, bisa alƙawarin da suka yi mana na kwana 100, mai girma gwamna ya sa kwana 100 nan kuma haka a yi su jihar Zamfara babu kisan kai, babu sata shanu, sannan kuma babu ɗaukan mutane. Haka muka yi. Sannan daga cikin mutanen da aka ɗauka ma muka samu suka zo suka taimaka ga wancan lokaci, akwai mai wata 7, akwai mai wata 8, akwai mai 6, 4 zuwa 5.
Haka muka zo muka dinga shiga dazuzzuka muna ɗauko a wannan mutane da aka yi garkuwa da su ga wancan lokaci, muna shigowa da su. Kowa ya sani, 'yan jaridu kukan ku shaida ne bisa ga abubuwan da muke yi. Na ƙarshe su ne wanda ma muka ɗauko. Akwai ma 'yan mutanen Koriya, akwai kuma mutanen Ghana, akwai uban ƙasar 'yan Kaba duk yana ciki. Sannan akwai mata da yara wanda ya kasance mutanen saka jiki ne. Daga ciki ma mun samu mun gadi wata mata ma da aka ɗauka ga wancan gwamnati, muka sami ta can da ciki, ta yadda ciki ta tafi, amma har ta haihu aka zo har da yarinyar. Abun ban tausayi, ita da cikinta take dafa tawasa, wanda ake tare da su tana ci abin zai sai wanda ya gani kuka wanga da har gani babu wanda ba mu yi ba lokacin da muka ta muna ɗauko mutane, domin mu kan mu ga wannan lokaci mun ba da rayuwarmu don mun san cewa jihadi ne za a yi ko kuma jihadi ne muke yi, mu ga cewa mun ceto al'umma daga cikin halin da suka shiga ga wancan lokaci. Wannan cikin nasarori ne wanda mai girma Bello Matawalle ya samu ga kan sulhu da ya bayani akai, wanda abu ne wanda Allah ya ce a yi. To duka ce ka kauce shi, to Allah za ka shiga cikin matsala. To wanga sulhun gaskiya mu ya taimake mu, alhamdulillah, kuma shine muke ciki har a yau muna cin darajar shi. Dan a nan bayan wannan abubuwan da gani, har mun fara samun makamai, wato bindigogin da suke wanda su da albarusai, wanda muna sama da bindiga 120 wanda suka bamu. Akwai albarusai sama da 1000 wanda muka ansa gare su. Wasu su ma daga bayan nan ma ba a daɗe ba wani ya kawo bindiga ta biyar, wanda ya ce duk zan nuna muku su ga wayata ku gani, ku ga abubuwan da muka samu da makaman da aka samu hannunsu, wanda su suka ce sun aje sun bari. Da haka zan ba ku su kuma ku sa ga studio ɗinku ku tabbatar da abin da muke yi, kuma al'umma jihar Zamfara su san ga abin da muke yi. Sannan ina gaya maka cewa mu ba ƙaharu, babu za mu zo mu ce wani kaza wani kaza, a'a, mu aiki ne muka kaɗa an shi. A da lokacin ba a zuwa ma ice, ba motar da ka zuwa ice. In ka ga motoci, motoci ne na mutum guda ake ta yana ɗauko ice yana ba mutane, musamman ana ba masu biredi, ana masu duk mutanenmu da suke kasuwanci nan na motocin an aje. Amma da zuwa muka ce mun buɗe, sai da mai da menene da ake da kabu kabu da aka hana, ƙarfe 6 da ɗan kasuwa ya rufe kasuwa ta babu kasuwanci, ya lalace a jihar Zamfara. Amma zuwan Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce a buɗe komi, masu kabu kabu su yi, masu kasuwanci su yi, ba magana cewa an hana kowa yin sana'ar da yake yi. Wannan duk cikin nasara ce, kuma cikin nasarar sulhu da muka yi. Alhamdulillah, yau ko mai sai da Indomi ya san cewa an samu canjin gwamnati, kuma yau gwamnati ta shekara guda a cikin mulki, an san kuma abin da muka yi, kuma an san abin da muka gada. In mun yi karya mutane ba mu so su abin nan su zo su faɗi ma duniya cewa ga abin da aka yi. Mu da duk abin za mu yi, za mu tsaya mu yi tsakani ga Allah don mu ga ma al'ummar jihar Zamfara. Mu kanmu akwai inda muke samun kurakurai da kuskure da dama inda ake samun su, amma kuma sai mu je mu yi bincike mu gano menene kawo wannan abun, mu je sai mu gyara. Kuma mun ce al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ya ga cewa muna da wasu wurare inda muka samu kusa kurakurai, to ba abin magana ka je ka ta rubutu bane ko wani abu, a'a, fito hili ga ya mana ta wayan mu buɗe suke, ka ce ga wani abu da na gani. Dan dan Zamfara ke ba wanda ke son yau ana zubar da jini. Ko wancan lokaci ba jin daɗin bane ana zubar da jinin, amma mu abin da muka ce rashin ɗaukan matakai ne. To yanzu gaskiya alhamdulillahi muna haɗe da jami'an tsaro wanda duk muka samu irin wa'annan matsaloli nan take za mu ɗauki matakai domin a samu a shawo ƙarshen wannan matsaloli na tsaro a jihar Zamfara.
Honorable Commissioner, kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, duk ka canye mana lokacin da muke da shi a cikin wannan shirin. Ka yi magana jami'an tsaro. Wani irin gudunmawa yanzu kuke samu ga su jami'an tsaro da kuma su kansu al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, dama shi sha'anin tsaro na ga abu ne mai wahala, yana da wahala, amma idan ka ɗauki matakai wato ba za ka wahalar da kanka ba. Domin yanzu mun ce sulhu wanda aka yi magana, muna sulhu, quite okay, muna nan akan sulhu, amma akwai tsiraru wanda wasu kenan sun ce sun yarda da sulhun da farko, amma sai suka dawo suna cin amanan mutane. To kaga duk wanda ya ce yarda da sulhu ya dawo ci amana, to me ya kace, me za ka yi mishi? Ya kate za ka yi. To alhamdulillah, da zaran mun ka tun lokacin da muka ce sulhu muka yi, to duk wanda ya ce bai yarda ba, al'ummar jihar Zamfara shaida ne, sun sani wanda duk ya aikata to ya muka yi mai aikata mai muka yi mai hari, sai mun ga cewa tabbas lalle mun samu nasara a kansa. Wannan shine gudunmuwar da ainihin musamman sojoji suke ba mu a jihar Zamfara.
To su al'umma kuma fa?
To alhamdulillah, su al'ummar jihar Zamfara sun sani, su kansu sun sani irin idan aka samu matsaloli, wasu su suna bugo waya, wasu kuma suna yin text, wasu suna faɗa mana cewa ga inda matsaloli suke, kuma nan take mu ɗauki mataki akan wannan abun. Kuma ko da an yi an samu akasi, an ce an kashe wani ga wannan wurin, to za mu yi ƙoƙari mu ga cewa insha Ba a sake kashe wani wurin ba. Wannan shine matakai na gaggawa da muke ɗauka. Akwai wasu wurare da ake yi ma mu kai jami'an tsaro mu aje su garin, mu jirke su nan wurin, mu ce su tsaya nan wurin sai mun ga cewa an samu zaman lafiya wajen.
Su wa'annan wa'anda suka tuba daga cikin wa'annan ɓata gari ɗin, akwai wani goyon baya da kuke samu daga gare su yanzu wajen wannan yaƙin?
Kwarai da gaske, ƙwarai. Abinda kamar da muka bayani cewa su daga cikin waɗanda suka yadda suna jawo hankalin bayan makamansu da suka bayar, suna jawo hankalin wasu, suna gaya musu muhimmancin zaman lafiya. Sun nuna musu cewa da haka sani baka iya hitowa kaga kwalta, domin lokacin da an kai sulhun da suka zo suna hawan kwalta har aka zo Gusau, wallahi in ka ga yadda mutum ka hawan babur yana ta ganganci bisa gare saboda daɗi yake ji. Ba wai su suna ganin suna idan su musguna mutane, a'a, su abun ya zama musu fashion, ya zama musu abin nan, daɗi suke ji suna hawan kwaltan ma sai saboda sun daɗe ba su hau kwalta ba. Akwai wanda zai ce maka wallahi ya shekara 8 wallahi bai ga titi ba. To da ya hau titin, in ya riƙe mashin, wani ma an ce ma ya hau titi daga Shinkahi ne ko zuwa ina, yana ta bisa ya kawai bacci ya ɗauke shi, mashin ɗin ya je ya faɗi da shi saboda ɗai jin daɗin tafiya da wato abin nan ɗin. Sannan kuma gudunmuwar da suke bamu a yau, ku 'yan jarida ne ma kun gani an ɗauki wasu mutane irin kaga sun da yanzu yanzu ana operation ko ina, akwai Sokoto, Neja, Kebbi, akwai shi Katsina. To wasu suna guduwa, suna tserewa, suna shigowa. Har in sun shigo su samu wai dan su ci abinci saboda yunwa ma ta ishe su, sai zo su yi garkuwa da mutane. Da sun yi garkuwa da mutane suka shigo suka ɓoye su, su kansu wanda suka yarda da ainihin sasancin su kuma sai je su yaƙe su. Shine wannan ya yaƙe su ya ceto mana mutum 12. Su ne nima jiya na tahi na karɓo su, na zo da sunan gidan gwamnati, kuma kun gan su, kun ji bayanin da suka yi a kai. So wannan shine nasarar da muke samu akan duk sulhun, don in babu sulhun haka din ba za ta faru ba.
Gaskiya ne. To madalla, masu kallon mu, lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan sai a dakace mu.
Shin wace lamba ce R0, kuma me ya sanya take da muhimmanci? Gwamnatocin ƙasashe suna yin amfani da wata lamba da ake kira R0 domin sassauta dokar hana fita da kuma bawa mutane dama suna komawa bakin aikinsu. Ita wannan R0 ɗin ita ce ke nuna yiwuwar marasa lafiya a ƙasa su yaɗa ma mutane masu lafiya cuta a lokacin annoba. Idan marasa lafiya 100 ne a cikin ƙasa kuma R0 ɗin ta zamanto lamba 2, wannan na nuna cewa kowanne mara lafiya na iya yaɗa ma mutum biyu masu lafiya cuta. Idan ya zamanto R0 ɗin 1 ne, wannan na nuna cewa cutar na yin ƙasa, wanda da shi ne gwamnatoci ke yin amfani suna sassauta dokar hana fita ko kuma ba wa mutane dama suna komawa a kan bakin aikinsu. Dukkaninmu za mu iya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa mun rage wannan R0 ɗin ta hanyar yawan wanke hannuwanmu, ba da tazara tsakaninmu da juna da kuma zama gida, musamman a wannan lokaci mai alfarma. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu. Shirin yana kuma karɓar bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar lamuran tsaro na jihar Zamfara, wato Alhaji Abubakar Muhammad Justice Dauran, wanda aka fi sani da suna Abu Justice. Muna kuma tattaunawa ne kacokan dangane da sha'anin da ya shafi tsaro, musamman a jihar Zamfara da kuma maƙotanmu jihar Katsina da jihar Sokoto. Domin tattauna wannan muhimmin batu muka gayyato a ɗakin gudanar da wannan shirye-shirye, wato shi kan shi mai girma kwamishina. Mai girma kwamishina, bari in sake dawowa gare ka akan wannan muhimmin batu da muke tattaunawa na sha'anin tsaro. Ka yi bayani gwargwado irin nasarorin da wannan shiri naku na sulhu a jihar Zamfara aka samu muhimman gagaruman nasara, wanda daga ciki ka faɗi an karɓi makamai da kuma samun haɗin kan su kansu wa'annan 'yan da zaune tsaye ɗin. Baya ga ana cikin wannan yanayin na ganin cewa kamar an samu daidaito, sai ga shi a kwanakin baya mun ɗora samun rahotannin kai hare-hare a wasu yankuna na jihar Zamfara. Alal misali, a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe an samu makamantan waɗannan hare-hare inda ma aka kashe mutane da dama. Akwai waɗanda aka kai kuma a ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda. Me ke faruwa ne to ga shirin naku na sulhu?
To alhamdulillah, ka san ko shi aka ce ana sulhu kuma ana tafiya haka, sai ka samu tsiraru wanda su kowa suna son su tada fitina domin su ga cewa ba a samu kwanciyar hankali ba a jiha, ko ganin cewa irin ganimar da suka samu da ba su samun ta. To wannan abu da ya faru a wannan karhe na wannan ɓangare na Tsafe, wannan Bilbis, A wani gari da aka ce ma Bidda da Angon Rogo. Wato abin da yake faruwa shine a nan shine wasu Fulani ne guda biyu aka je aka kashe. Da aka kashe wannan Fulani, aka zo aka samu labari, jami'an tsaro suka samu labari, su ce to bari a je a ɗauko gawakin nan, aka wannan irin mutane ne wanda aka kashe. Shikenan, ko da 'yan sanda a ƙarshen jagorancin DPO na Tsahe suka je su ɗauko wannan gawakin, shikenan sai 'yan sa kai na wannan yankin wanda suka kashe wannan mutane sai suka biyo 'yan sandan har suka halbi ɗan sanda guda, suka sassare motoci, suka je motocin 'yan sanda, wai ba za a ɗauki gawakin nan ba. Wannan abun shine sanadiyar wannan masifa. Dama kamar da gaya maka, idan ɗan sa kai kashe Fulatani guda, to za ka ga cewa sun je sun mai da martani, an kashe fiye da haka. Shi yasa mai girma gwamna ya ce ya kashe sa kai, domin duk tunaninmu da muka yi mun gano cewa suna ɗaya daga cikin wanda suke haddasa wannan bala'i. Kamar yadda gaya ma, wasu su ba su da an kai ba, sa kai ne. To ko ɓarawo shiga yake cikin su. Don haka sun san abin da suke yi a wancan lokaci ga wancan gwamnati ta gabata na ɗan sa kai, abin da yake har su sayi shanu, su yi abin da suka ga dama. Dan daga cikin su yanzu haka ina ga maka akwai, zan baku labari na Anka idan muka zo kan wanga bayanin. So da haka ta faru, aka je aka nema yan uwansu ma, dan daga cikinsu akwai wanda mahaddacin Qur'ani a ciki, dan uwansu wanda suka je a ɗauko gawar su haƙiya, yayi yayi a ba su gawa su haƙi. Da ƙarshe sai ga labari ya zo gawakin nan an ƙone su. So wannan abin shi ya haddasa bala'i, ya samu su kuma suka je suka haɗa kansu. Ka san akwai wani abu, akwai wani Fulatani wanda ko bai sata bai komi abu, aka je kaddara ta rotsa da ɗanɗani aka kashe ko wani abu makamancinsa, to in abin ya mai zahi shi ma zai iya shiga cikin daji, dan hudda ce da kowa ya san da ita. To sai je ya gaya mace ga abin da an kai ɗanɗane wani wuri. To su kuwa annan mutane dama jira ya suke, an cuta masu a ganin nasu. To shine a sanadin zuwa wannan wurin, domin ni na yi magana da wani mutumin wajen, ya ce su wallahi ba za su yadda ba 'yan sa kai su cikin bala'i, domin ba su iya kare su. Za a zo su gayyato mutane su zo, sai an kashe mutane, su ba tsaya za su yi ba, a kashe mutanen gari su wace su tsere wasu. To wannan abun shine sanadin wannan abun. Wannan abu da ya faru a Sakajiki, wanda ya faru a Kabaje, idan ba ku manta ba, kafin mai girma gwamna Dr. Matawalle an shi mulki, haka ta faru ga disam wannan garin, inda suka gayyato 'yan sa kai daga Karakai, daga Kungurki, daga ina, daga wurare da dama su Kuriya. To haka aka yi ga wannan. Wani ne shi kuma sanadin an ga wani yaro ya zo nan cikin gari, ka gane ko? To ya aka yi mai ta haɗa su, sai ɗan sa kai ya je halbai, bai same shi ba, sai ya same shi ga hannu ya gudu. To gudun da yake shi kuma sai je gwada mu yan faɗa mu yan uwansa, ka gane? Su ko suka zo suka halbe mutum guda, sai ya mutu cikin 'yan sa kai ɗin. So da fulon da an zo a yi zana'iza, suka samu labari, sai suka sake dawowa kuma su ma suka zo suka shiga suka bubbuɗe mutane wuta. So duk koyaushe muna gaya mutane cewa su sani cewa mu ba mu hana mutane su tsaya garin su su kare kansu ba. In dai a cikin garin ku, addini ma bai hana ba ka tsaya garin ka kare, amma ka yi ɗiga ka ɗauko wanga daga wannan ƙauye, daga wannan ƙauye, kawai ka kira su ka zo garin ku da su, ku zo ku tada wani abu inda za a zo a kashe mutane. Mutanen nan da ba ku yi ƙarfin su ba, ku yi ƙarfin su ba. Mutanen nan sun mallaki bindigogi waɗanda ba ku da su, wanda koyaushe muke ta ƙoƙari muna lallashi mu ga cewa mun anshi makaman mutanen da kun ƙyale mu, kun ga matakan da za mu ɗauka. To da izinin Allah, ina ga muku labarin wai cewa wani da bindiga zai zama tarihi da izinin Allah a jihar Zamfara. Amma saboda matsalolin da muke samu na mutane waɗanda su suna ganin idan ba wannan ta'addancin ake yi ba, su ba za su samu abin za a ce ko ba za a ce su zarumai ba ne. Har yanzu akwai mutane suna ta ce su sha maganin bindiga, su yi menene, su yi menene, a yi gashi nan muna gani kuma da magungunan na bindiga a ce a kashe ka kawai ka zo ka ja mutane masifa.
Mai girma kwamishina, wannan maganar sulhu da ake yi, wani abu da har yanzu ya kasa baiwa al'ummar jihar Zamfara natsuwa shine makaman da suke a hannun waɗannan ɓata garin, wanda yake ana magana an yi sulhu an karɓi makamai. Ko a cikin wannan shirin yanzu ka faɗi cewa idan aka taɓa su za su iya taruwa fiye da mutum 1000. Yanzu gashi ka ce kun anshi watakila makamai 120. Makaman nan ma ana zargin cewa mahi yawanci waɗanda suke baku lalatacci ne suke baku. Anya kana ganin cewa a haka za a samu cikakken nasarar da ake so, idan muka yi la'akari da irin yanzu abubuwan da suke faruwa a jihohin Katsina da jihohin Sokoto, inda kwana biyu uku ko a kwanan ko a cikin satin nan an kai hari a jihar Sokoto a wasu yankuna na karamar hukumar mulki ta Isa, inda aka kashe mutane sama ga 60, kuma duk ana zargin cewa mutanen da suke aikata wannan laihin guda ne. Ana faɗin an yi sulhu da suna, amma an basu da makamansu, ba sa taɓa nan su tsallake nan su tsallake nan. Anya kana ganin cewa wannan sulhun ba zai zama kamar wancan da aka taɓa yi ba, shi ma ya lalace?
To na farko dai abin da so in faɗa maka cewa su wa'annan mutane wanda suke aikata wanga ta'addanci ba wai jihar Zamfara ɗaya suke ba.
Amma sanadi ne inda wannan abu ya ɗauko cibi jihar Zamfara. Don mu dole mu faɗi gaskiya, mu faɗi abin da muka sani. Can farko mu muka yan Katsina, mu muka yan Kaduna, muka yan Kebbi da Sokoto da Niger, domin daga nan ne abin matsalolin suka fara tashi. To ka san shigon Bihillatani da ganin shi suna da haɗin kai, suna da kyakkyawar fahimta da tsakaninsu, wanda suna riƙe sirrin su, kuma in suka yi abu sai su, ba kamar mu Hausawa ba. Yanzu da wani zai je aikata abu ana tambaya ce wani ne ya aikata. To bai ce ko shi ya sata, gashi an gane ce zai ce ba shi ya yi ta ba. Wannan haka ne. Abin da ka so ka fahimta da shi, kowane ɓangare akwai su. Su ma can Sokoto suna nasu barayin, wanda su ita kanta Sokoto ta yi zama da su, tana sulhunce da su. Da ni da kai ne kai na ya zama da mai girma gwamnan jihar Sokoto, na ya zama da mai girma gwamnan Katsina, ta yadda za mu shawo kan matsalar tsaro a wannan yanko kahin mai girma gwamna ya zo da gwamnoni a yi taro a Katsina. Abin da ka so ka fahimta da cewa mu namu sulhun da muke yi, ina tabbatar maka da cewa bindigogin da aka karɓa bayan na ɓangaren sojoji da 'yan sanda da sauransu, duk da yake an sa suna da yawa, amma muna cikin yi abin da ya karata musu da hankali, 'yan sa kai da suka tariya wasu yaran suna kashewa. Ai an ta kashe musu yare da yake su ba a haɗi su, an ta kashe musu mutane, ba a haɗin cewa ga Bella ce kaza an kashe, ko ba gane ba. Amma mu nan kaga ana haɗi, mu kuma ba a haɗin ma abin da an kai akan nasu ɗin. Ina fata ka fahimta. To kuma abin da ka so mutanen al'ummar jihar Zamfara su sani cewa su yi la'akari da cewa duk inda an ka an ka ja magana, za ka ga nan ne matsala. Ai bindiga guda tana kashe ma mutum kusan 100. Bindiga guda tana irin wannan aikin, ba wai sai bindigogi ba ne za ga an zo da su, mutum uku da tahowa gari ya yi ɓannar da za a ga cewa kamar mutum 50 suka yi ta. Ina fata ka fahimta. So wannan abin da ka gani na issue ɗin wa'annan matsaloli, in Allah ya so da a hankali da su kansu ɓangaren waɗanda suke su sun sa kansu, duk da mu gwamnati mun ce mu ba mu san da su ba kuma mun reje su. To muna nan muna ɗaukar mataki ta kowane ɓangare, da ɓangaren 'yan sa kai ɗin waɗanda suka yi. Yanzu haka akwai 'yan sa kai wa ina tabbatar maka suna hannu, akwai kuma wasu waɗanda ana nan ana neman su bisa jawo fitin da suka yi sanadin aka kashe wasu. Sannan ɓangaren Fulanin su kuma idan suka yi, kana ganin sojoji muke tura masu je su yi masu aikin da ya kamata, wanda ya daidai da abin da sun ka aikata. So kowane ɓangare ana abin nan ɗinsu.
Bayanai, mai girma kwamishina, na baya-bayan nan da shagabanni suka yi yana nuna akwai shakku ga shirin ga na sulhu ga baki ɗaya. Alal misali, a kwanakin baya shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi bayanin cewa sai gwamnonin Arewa sun taru sun haɗa kansu kamun a iya kai ƙarshen wannan matsala ta ta'addanci a wannan yankin. Akwai kuma ɓangaren shugabannin Fulani wani da yake faɗin cewa yayin da ake ƙoƙarin a samar da sulhu tsakani, sai ana yi musu bita da ƙulli, wanda ana bin su ana kashewa. Domin ko a satin da ya gabata na ga rundunar sojojin Najeriya ta hitar da bayanin cewa tsakanin jihar Katsina da jihar Zamfara ta kashe kimanin wa'annan 'yan tada mutum fiye da 200 biyu. Anya kana ganin cewa a haka kuma za a samu nasara abin da ake buƙata?
Kwarai da gaske, ai da ma abin ne sun maka bayani tun farko a kan maganar sulhu da jami'an tsaro. Sulhu ana na ana yi ne, amma wanda ya ji kunnen kashi bai bari ba, kamar ni gaya maka, to in shine wannan bai ce yake magana, dole ko gobe wani je aikata, in mun san inda yake, muna tura musu jami'an tsaro su je su gargaje gida ne gaba ɗaya su ruso shi. Wannan ba mu da haufin komi akan wannan matsaloli, domin idan ka bari, ka tabbatar da ka bari, to kasancewa ka bari, ƙarshen ta ma ka yi tunanin yadda za ka kawo makamanka ga gwamnati domin ta tallafa maka da abin da za ka je kai kiwo. Amma baka bari ba, kuma an ce sulhu akai, kuma ka aikata laifi, kuma a koma a ce a ruwa ka, to wannan shine ita wannan gwamnatin ba za ta yiwu ba, kuma ba za mu bari ba. Kun ga abin da ya faru da yankin Zurmi, an yi haka nan, mun yi haka nan a yankin Bindin Dan Sadau, kowa ya ga abin da muka yi, kuma ba za mu daina irin wannan abin ba muddin kai wa ka ba jawo fitina ba. To ba za mu ruwa ma asiri mu ƙyale ka, dole mu ja mu haƙƙin talaka haƙƙin su, mu je mu yaƙe ka har mu ga cewa insha Allah mun ga baya gare ka.
To madalla, mai girma kwamishina, bari mu barka kaɗan shakata in kuma ga abokan aikin nawa. Malam Abubakar, bari in fara da kai. Ka ji bayanai da kwamishina ya yi dangane da sha'anin tsaro a jihar Zamfara da kuma yadda ya ansa wasu daga cikin tambayoyin wannan zaure dangane da abubuwan da suka shahi tsaro a jihar Zamfara. Me ya ka kalli bayanansa, kuma wani fashin baki za ka yi wa musamman masu kallon mu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lallai gwamnatin jihar Zamfara tana taka rawan gani gwargwadon hali. Amma ka san, Malam Ɗahiru, har yanzu akwai sauran rina a kaba da ake cewa. Domin a yayin da ita gwamnati take tunƙaho da cewa ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Na ga a jaridance an yi taro na inda aka kawo 'yan sa kai Da Hilani su zo su zauna a yi magana a gaban a bainar jama'a, wanda aka yi a JB Yakubu. Ko a nan baran-baran aka tashi tsakanin 'yan sa kan da su Fulani. Wato abin da ke faruwa, idan akwai gaskiya a maganar da 'yan sa kai suke faɗi cewa su an sa sun mammaido makamansu, amma ba a ƙwace na hannun Fulani ba. In maganar nan akwai gaskiya cikinta, to kamar yadda shi kwamishina yake nuna cewa za a ɗauki matakai akan waɗanda suke da kunnen ƙashi. To matsalar tana nan har yanzu, domin shi Bafulatani yana da wata irin zuciya ne da Allah ya mashi, ba a taɓo shi. Idan har ka zungure shi, to in ya samu dama sai ya rama, ko ba daɗe ko ba jima. To idan kuwa aka bar masu makamansu a hannu, kamar yadda su wa'annan suke zargi, to su 'yan sa kan suna cewa har yanzu Fulani na zuwa suna kai hari wurin cikin mutanensu, amma su ba su da makaman da za su iya kare kawunansu. Saboda haka idan aka ci gaba a haka, su ma za su koma su nemo makaman. Tsoro na a nan shine, kamar yadda ake ta yi a Katsina yanzu, kaga yanzu barayin kusan gaba ɗaya sun koma Katsina, mu nan muna cikin zaman lafiya. Idan aka fatattako su daga Katsina, aka kashe na kashewa, na gudu suka gudu, nan Zamfaran za su sake dawowa. Kada ka mance cewa shi ma yanzu ya yi magana cewa nan ne farko farkon matattaran
inda wannan matsalar ta soma.
Wayannan mutane. To za su dawo gida su sake haɗewa, sannan su fara da mutanen Zamfaran kafin su sake koma fita. Ina ganin zan fi samun kwanciyar hankali da natsuwa ga maganan nan da Gwamna Matawalle ya yi na cewa a haɗe gaba ɗaya gwamnonin nan su matsa wa gwamnatin tarayya. In aka yi fita, ba wai fita na a ce a je Katsina a kakkashe barayi, a zo Zamfara a kakkashe barayi ba. A'a, lokacin da ake kashe barayin Katsina, lokacin ake kashe na Zamfara, ake kashe na Sokoto, ake kashe na Kaduna. Idan da za a yi masu irin wannan rubdugun, to ina mai tabbatar ma da cewa wannan magana da yake cewa in Allah da nan da ɗan lokaci kaɗan zaka ga an samu sauƙi gaba ɗaya. To iyakan ni dai a tunanina, matakin da za a iya ɗaukawa kenan, kaga an sami sauƙin wannan barna da ake yi.
Na'am, Malam Abubakar. To madalla, mun gode. Inda sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Bari in zo ga dokta. Baya ga gwamnatin sulhun da gwamnatin jihar Zamfara ta yi da wa'annan 'yan tada zanne tsaye, jihar Katsina ma ta yi irin makamancin wannan sulhu ɗin, da kuma jihar Sokoto ita kanta ma ta yi irin makamancin wannan sulhu ɗin. A gwamnatotan da suka gabata ma a jihar Zamfara an sha yin ire-iren waɗannan makamantan sulhu ɗin, yayin da bayan tahiya ta yi tahiya sai a dinga samun matsaloli, wasu na bijirewa ko kuma suna yin kunnen ƙashi, sai su koma gidansu na dauri su ci gaba da yi. Duk da yake mafi yawancin abin da mutane suke kallo shine idan an yi sulhu da kai ya kana ɗan ta'adda ba a karɓi makaminka ba, to kamar an yi ba a yi ba. A naka mahanga, me yasa ake yawan samun fanɗarewa bisa ga wannan yarjejeniya da gwamnatoci suke yi ga su wa'annan 'yan ta'adda?
Idan zaman su cikin mu din zai zama matsala, mi da ba a ruguza dabbobin?
Dokta, wannan tambayar taka tana da muhimmanci tun daga ga mai girma kwamishina za mu ba shi ita.
Abin da samu an sha tarban mu da wannan. Na yi research, na yi bincike, ina ganin na wallafa kasida a mataki na malamin jami'a game da harkar tsaro ta kai guda 10. Har yanzu wanga tambayar mun kasa samu ansar ta. To na ɗaya kenan. So sannan na biyu, don abin da shi mutumin Zamfara ko yace zai ce maka, in dai gwamnati da gaske take so magance matsalar wanda an san inda yake, inda za a isko shi, in ko da gaske ake yi, to abu ne fa mai sauƙi. In na kace na Maiduguri, yan Boko Haram ɗin nan gudu suke yi, ba a ganin su, an yadda. To amma Zamfara yanzu na ji an ce nan a Zamfara ɗai in ka zauna da wanda ma adda ilimi abu, sai ka je yana ta lisawa ma wuri kaza akwai daba kaza, wani a shugabanta wuri kaza. Yanzu ko nan muna zaune da kwamishina da yana bada background na yadda abun ya fara, ya fara lisan yankin Tsahe akwai, yankin ina akwai. Misali kaga at least the identity is known. To mi gwamnati ka jira? Don ni har yanzu ban gamsu da tsarin cewa an tura sojoji, jirgi na yawo, sojoji na zuwa. Shin me yasa ba a tinkara su dabar da suke? Kaga tambaya ta ɗaya. To na biyu, ni abin da nake so koyaushe shi management na matsalar tsaro, stick and carrot ake yi. Misali a nan wurin na sha faɗa, idan gwamnati tana targeting masu ɓanna kawai, kuma da yadda za a hana su ɓannat, su kuma waɗanda aka yi ma ɓannat ba su cikin tsarin gwamnati, to akwai matsala. Gwamnatin da ta gabata, ni na ta'allaka cewa babban dalilin da yasa gwamnatin da ta gabata ta kasa magance matsalar tsaron nan, koyaushe approach din shi wanda ka ɓanna aka targeting. Sannan ya ta ya suke recruitment? Idan ka dibi tsari na organized crime irin wanga nasu wanda suke yi, duk inda kake gani strategy na recruitment din shine waɗanda an ka halaka aka yanzu kamar misali na sha ba da misali, duk wanda ya je Yar Galadima ya ga abin da ya faru. Ni nan tare da Haruna Tangaza mun taɓa hira da wani ana jana'iza, an kashe mai yaya, ya ban mata uku da ɗa 18. An kashe ƙanin shi in sama Yar Galadima, shi ma da mata biyu da ɗa takwas. Shi an kashe mai mata biyu, ya ce akalla da yana da marayi 42 a lokacin. Sannan gwamnati ba shi ne interest ɗin shi ba, babu mataki da aka ɗauka a that instant na a taimake shi da wayan gama rayu. Shin idan musiba ta kai mutumin na musiba, me kake tunani? Shi ma dajin zai shiga, tunda ya fahimci in ya shiga ya jona mutanen zai yi samun sassaucin rayuwa. So abinda koyaushe kamata gwamnati ta duba shi tsari na matsalar tsaro ko kuma magance matsalar tsaro, approach biyu ne. Yadda kake targeting shi wanda a ɗan ta'adda ka hana shi yin ta'addanci, to wanda hoyan ma illa ya kamata ya zan gwamnati tana tanadin ta mashi, domin idan ba a kula da shi ba, wallahi dajin zai koma in waya ta yi waya. Sannan yanzu mafi yawancin analysis da ake samu, zaka ji waɗanda an jefa su cikin an ƙone ma gida, an ƙone ma komi, baka da abinci yau, baka da na gobe, an ce kakka tai gona kai noma. In musiba mutanen ga majiya ƙarfi ƙosashi, in hon musiba ta yi musiba, su ma dajin sun kai. Kuma in suka tai dajin, yan ta'addan ga karɓar su za su yi. So ya kamata, ni babban matsala biyu da nake kallo shine ya kamata gwamnati ya zan akwai tsari guda biyu. Shi yasa na ji daɗin magana nan da kwamishinan nan na raya karkara na Tsafe yi, ya ce Sanata Marafa kamin Allah ya kaddara wa'adin shekare ya yi fafutuka an yi appropriating biliyan 10 domin a kawo a tallafa ma al'umma ga da aka halaka. Shin me 'yan majalisun mu suke yi yanzu na ganin cewa kuɗin nan tunda an sa su a kasafin kuɗi, ya za a kawo mutanen Zamfara su?
Wannan wani muhimmin batu ne wanda a lokaci na gaba za mu duba shi. Na'am.
Kamin ka koma wurin kwamishina, tsari na ƙarshe, wani kwamishina, ina baku shawara, akwai paper ta da na wallafa tana nan ga yanar gizo na yadda yanayin ingancin tsarin sulhu da kuka ɗauko, kuma yadda zai zama architecture, kamar a ce tsari wanda duk kamata wayan ga makwabtan jihohi su ɗauka. Ba zai ba yana da wahala tsari na sulhu ya nasara idan kowace jiha ta ɗauki nata tsari. Yana kamata yadda niga gwamnan Sokoto da na Zamfara da na Katsina sun tahe sun yi signing yarjejeniya da gwamnatin Maradi, su haɗu gwamnonin gaba bakwai duk aji magana arewa, sunan su yi ma arewa maso yamma ƙofar rago, a hito da strategy guda da funding da yadda za a operation ɗin da mi. Amma muddin Zamfara za ta yi nata tsari, Katsina ta yi nata tsari, Sokoto ta yi nata tsari, to kamar yadda muka ce, idan aka gama cin hajar Zamfara, Katsina an kai, in an ce ki hajar Katsina, Sokoto an kai. So kaga za mu dawo ana ta zuwa ana dawa ne.
To madalla, Doctor, Honorable Commissioner, Doctor ya ba da tambaya cewa wa'annan mutanen da ba su karɓi sulhun ku ba, yanzu halin da ake ciki, kun faɗa ko a cikin wannan shirin ka faɗi wasu yankuna na jihar Zamfara inda nan ne matattararsu, kuma an yi shekara wa shekararru kamar yadda ka faɗa cewa tun alif dubu shekara ta 2011 ake ta fama da wannan matsala, har yanzu shekara ta 2020 ba a kai ƙarshen ta ba, kuma mutanen nan an san su, an san inda suke.
Ba mutane ba ne wanda za a ce ba a san ina suke ba. Wai me yasa duk jami'an tsaron da ake ikirarin an kawo domin samar da tsaro a jihohin ga na Sokoto da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina, me yasa ba sa iya tunkarar mutanen kai tsaye su fuskance su, sai a tsaya ana tacce ni ce bisa hanya?
To alhamdulillah, dokta ya wasu maganganu da lalle magana suna jinjina masa akan haka ne.
Fara da wannan.
Eh to, wannan tambaya da kai lalle haka ne, domin abin da ke faruwa, duk inda mai laihi zai je ya tsaya, zai je ya tsaya mugun wuri wanda zai kasance ko jami'in tsaro na son ya tafi da mota, za ka ga cewa na ɗaya dai ko akwai duwatsu na wurin nan, na biyu kuma ko akwai ainihin rahuna wanda duk ana iya samu, duk da yadda ya san cewa za a samu matsalar, yadda zai kare kai ne wannan yana irin wannan abubuwa. Shi yasa wasu wurare suke da wuya a tunkari wurin, amma dai ana zuwa. Don so da yawa ma wani bi za ka ga an ka taima ana rasa su ainihin jami'an tsaro din saboda mugun wurin da ya kasance. Amma abu ne duka ga mai sauƙi ga su jami'an tsaro bisa ga strategy da suke da shi na aiki, wanda su idan suka tsara abin su, to kuma za ka ga wani bi jirgin ma in ya zo zai maimakon targetin inda ya kamata, sai ana dan kaucewa. To amma ka gane ko, amma duk da haka wani bi kuma suna yi kuma su samu nasara. So wannan abu gaskiya mu muka mun sha mun magana da su da jami'an tsaron cewa Allah muna son su haɗa kansu, musamman tsakanin sojan sama da sojan ƙasa, su haɗa kansu, don kawai ni ina ganin cewa kamar akwai dan wani dan tangarɗa misali, saboda duk kowane na son ya ga cewa dai shine yayi abun nan. So amma idan ana son gaskiya, sai sun haɗa kansu wuri guda. Shi yasa ganin irin su Maiduguri aka ta samu wannan problem tsakanin su da sojan ƙasa da sojan sama. To munan jihar Zamfara, idan Allah sa suka haɗa kansu, lalle tabba ina ga maka cewa za a ci nasarar wa'annan mutane, domin na san jiragen su ba su rasa na'urorin da zake nuna musu location na ainihin wurin nan through GPRS ɗin, na ganin kamar za su samu irin wannan wuri. So nan nake kira ga su jami'an tsaro, musamman sojin sama da sojin ƙasa, na cewa da Allah su haɗa kansu wuri guda, ya kasance sun gudanar da aikinsu ta yadda za su ƙara da wannan abun. Ni nan kaina ina da ainihin duk ire-iren wa'annan point point ɗin inda suke. Yanzu nan ma cikin mota na ina da su, wanda ya kasance wuri ne inda wanga gawa ne shine yake wurin, ga blocking forces nasu, ga inda suke shiga, za su fita ta nan, duk muna da su. Kuma na taɓa ba su kansu jami'an tsaro wannan abubuwan. To ai abin da gaya maka cewa akwai wasu wurare wanda ya kasance wannan wurare wasu duwatsuna ne, wasu wurare gulabe ne, ba su shiga ta wurin.
Domin jirage da ake
Eh, shine ne ya gaya maka cewa wannan ana son a samu haɗin kai. Idan an samu haɗin kai da su, to insha Allah za su yi nasara ga wannan aiki, kamar yadda muka ga sun ɗauko ga yanzu, wanda an riga ita gwamnati ta haɗa su aiki. Gashi nan Katsina suna yi, kuma mun ga ƙoƙarin da suke yi a nan yankin nan, wanda kuma har kan mummunan Zamfara suna yan muna, kuma mun yi nasara ƙwarai da gaske akan abin da suke. To ina ganin kamar ma an samu nasara na haɗin kai, da izinin Allah wannan aikin da su jami'an tsaron kai za su yi nasara a kai ne.
To madalla, masu kallon mu.
Ba bari an samu mana magana guda ba ta mu ji in su gwamnatin su akwai tsarin da suka ɗauko na taimakon wanda aka yi.
To madalla.
To alhamdulillahi, yanzu mun yi tsari a idan da za mu hito yanzu. Kaga shi yasa ko shi muka ga mutane cewa su daina sa kansu cikin abin da za su zo su samu kansu masifa. Yanzu haka dan sa kai zai ta hito ɗauko bindiga ta ya ta daji kawai, ya ta da ni abin nan, aje a kashe shi, ka ban mata, ka bar ɗiya, kaga wahala ne. So kuma ka to ka ja sanadi ne wanda za a shigo garinku a zo a kashe mutane, a ban mutane haka nan ba da yan yara da sauransu, ana ta wahalallu. Kaga wannan abun masifa ce. Amma abin da ita gwamnatin jihar Zamfara muke son mu yi tsari a ko muka yi tsari a kai, shi za ga in ka duba ko irin yan gudun hijiran nan, irin yadda ake da su da can, babu su yanzu. Saboda mi? Saboda an fara samun zaman lafiya din. So amma a nan shine nake ga maka cewa muna son mu yi ƙoƙari mu yi recruiting din mutane daga kowace local government wa'anda ya kasance suna da irin wa'annan matsalolin na ta yadda za a su ci da iyalansu, ka gane ko, da sunan su kuma wa'annan cewa 'yan sa kai din, don a samu a ɗanyi balancing ɗin abun, domin mun jawo su kuma na son mu recruiting ɗinsu, kuma insha Allah ba daɗewa ba za mu yi wannan abun na ganin cewa a ban da wa'annan dobe. Kamar yanzu ka ɗauki duk kowace karamar hukuma, ka ɗauki mutum 50 gwargwaro, sannan akwai kuma na constabulary wanda su ma za a yi.
Takamaiman aikin da za su yi?
Eh to, aiki wanda za su yi kenan, za su taimaka ma jami'an tsaro bisa ga irin masaniyar da suke da su na dazuka da kuma ainihin gari da sauransu, wanda za su zo su taimaka ma jami'an tsaro da wa'annan labaruka. Ba wai su ɗauko bindigar su hito da a su bar jami'an tsaro da ayyukansu.
Suna su dai ya za a yi su taimaka ma jami'an tsaro da labari na gaskiya sahihi wanda su jami'an tsaro za su je su tukari wannan abu.
Mutum nawa ne za ku ɗauka a
Eh, to kamar da muke so mu ga namu kowace karamar hukuma a ɗauki 50,000. Sannan bayan wannan dubu, sorry, mutum 50 musamman. Sannan akwai kuma tsari daban-daban wanda ake so a yi. Musamman kaga akwai constabulary. Wannan constabulary kuma shi ma kanshi zai taimaka idan aka yi wannan ɗaukar, aka ba su abin nan, wato horaswa, aka horar da su ta yadda za su gudanar da aikin tare da jami'an 'yan sanda ta wannan ɓangaren. Kaga duk abu ne wanda ake rage wato rashin aikin yi. Wato shi kansa mai girma gwamna, in bancin wannan corona din da ake yi, in bancin wannan corona din, ai in ka duba ka ce civilian JTF, ko wancan lokacin da an kai civilian JTF ana biyan su annan kuɗaɗen, na tabbatar maka ina an yi su ba don kuma dan siyasa. Amma in kai abu don Allah, dan ka taimaka wa mutane, mutane za su sani kuma za su san ga aikin su. Tunda wani da an ka ɗauka bai ma san ya wani ma kila wankin mota yake gidan wani babba haka, an ɗauke shi an sa suna ne, kaga ba a bi ka'ida abin ba. Amma mu abin da muke so ƙarshen wannan office na muna son mu yi shi hatta da mota ba su inda da akwai matsala su tafi wurin nan su ga menene matsalar wannan wuri take. Ina fata ka fahimta. So idan za mu yi tsari, za mu hitar da wannan tsarin ainihin tare da zaman tsaro, kuma za mu hitar da tsari wanda sai mun je wata jiha mun ga da suka wani nasu tsari ne da suke gudanar da abubuwan su, muka ga ya daidai da namu, tun da culture ba ɗaya ba. Amma in muka ga ya daidai da namu, to za mu sa shi ko mu tabbatar da cewa mun implement din su yadda za a taimaka masu da abin da za a dinga cin abinci kowane wata. Wannan tsarin da muke so muke nan, insha Allah.
Da wani abu da za ku biya su koko da har yanzu?
Eh, muna cikin tsarin yadda mu ya kamata, mu ya dace abin da za a ba su ga wata. Shi yasa kaje shi mai girma gwamna yake makatar bayani akan gwamna ya magana akan in an za a samu sauƙi sai an hada wato wa'annan jihohin. Eh, wannan magana gaskiya ce. Mun taba irin wannan meeting, domin kamar ni ga maka, jihar Katsina ka sani akwai Hillani ƙwarai, kila ma fiye da kusan rabin jihar Zamfara. Sannan jihar Sokoto haka nan, jihar Kebbi haka nan, jihar Neja haka, Kaduna haka nan, duka akwai Fulani kowane wuri. Ai dai in ka duba culture din ba dai ba, amma wanga issue na banditry duk guda ne, duk ɗaya yake tafiya. Dan yanzu kamar nan mutumin jihar Zamfara na iya gayyato yan Katsina to yana son wata ɓanna su zo su riƙa masa. Mutumin Kaduna yana iya gayyato ɗan Katsina ya zo ya taimaka masa, gashi ana son a ci ƙarfin sa. Duk suna irin wannan abubuwan. To an lalle idan wannan gwamnoni suka zo suka zauna suka yi making decision ɗaya, suka yi abin gaɗin su ɗai duka, suka haɗa kansu suka hitar da tsarin da ya kamata a yi da ita kanta federal government ɗin ne, da kamar yadda kai bayani na cewa idan za operation bai ya kamata a ce lokacin da ake na Katsina ana na Kebbi ana na Sokoto. Muna da jami'an tsaro da suke irin wannan abun. Sannan akwai shawara wadda mu kan muke so mu ba ita wato federal government na cewa ta hito da tsari, wato kamar ɗaukar sojojin da ake da kuma ɗan sanda. Ɗaukar ɗan mai kuɗi ba haushi ba ne abin nan ba. Talakan nan da a cikin ƙauye wanda ya san yanzu kana mutum na bin ɗin ka ɗauke shi aikin soja, ya san abin da a yankin su yake fama. In kana Ɗan Sadau, ka san abin da kake yake faruwa a wannan yankin. To ni ina ganin su fito da wannan tsarin na ɗaukar state army. An san federal army ne, amma ɗauki kamar da ake state police a United Nations misali, ka gane ko? Yes, da jihohi. To ya kamata a hito da wannan tsarin na ɗaukar su ainihin wato state army wanda za su taimaka ma yankunan su. Yanzu in ka ɗauko sojan Anambra wanda ya kasance ɗan ƙabilar Ibo ne, ka taho da shi jihar Zamfara, ka kai shi dajin Ɗan Sadau ko Gumi, ko kuma kai shi dajin Zurmi, ko abin nan wanda ya shahi Dumburum, zai ka duba. Amma yanzu in ka ɗauki sojan ɗan jihar Zamfara wanda ya kasance ya to daga Ɗan Sadau, yau aka haɗo da shi daga tare da bataliya, aka ce za ku je yankin ku Ɗan Sadau, ga inda za ku tai, shi kansa da kansa ya san duk inda wannan matsaloli suke. So ni ina ba da shawara na cewa gaskiya a hito da wanga tsari wanda za a ɗauki wannan jami'an tsaro da na ɗan sanda da na sojoji na kowane yanki, ya kasance an ba su kwatar su, kuma an tabbatar da an yi wannan adalci na zakulo su domin a sa su cikin wannan aiki, su za taimaka mu wannan yankin nasu. Yanzu kamar munan jihar Zamfara yau a sojojin da muke da su, sai a ce a kuna da kusan a unit guda wanda ya kasance unit guda ɗin nan duk sun hito daga kudu. Me kudu? Kamar Anka, Maru da ainihin Tsafe, wanda duk yanki ne wanda ya shafi kudu. Kaga Ɗan Sadau duk can ne, Rabon Gudu ma tana da yanki can wurin. To sai a zo a ɗauki wa'annan sojojin a haɗa su da wasu sojoji, su sun riga sun san kowace hanya, sun san ko ina. To ina ganin aka yi irin wannan ɗaukar za a taimaka ma ƙasa, kuma ba wai jihar Zamfara ɗaya ba, kowace jiha in aka haka nan za a taimaka ƙasar su, musamman ga abin da ya shafi sha'anin tsaro.
To madalla masu kallon mu dai, saboda karamcin lokaci iyakaci abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirinmu na wannan satin, sai kuma wani sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da ma Wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan a sauka gida lafiya.
Jama'a bisalam.
Muna godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, wato Honorable Abubakar Muhammad Dauran, wanda aka fi sani da suna Abu Justice. Honorable Commissioner, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar a sauka gida lafiya.
Muna godiya.
Muna godiya ta musamman kuma ga ɗan jarida kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan Gusau, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Jama'a ma'asala.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa na barku lafiya.